Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, yau ma kuna tare da Sarari 24 TV, wanda ta yi alƙawarin kawo muku a videos nata akan amfanin magani a gargajiyance. To yau mun yi research namu ne akan black pepper, ko kuma mu ce a kanumfari da Hausa. So shi wannan kanumfari da kuke ganin shi yana zuwa nau'i kala-kala, akwai na ruwa wato oil, sannan kuma akwai na itacensa kamar yadda ake gani, sannan kuma akwai na ainihin gari ko kuma a ce dakakke. To kowanne daga cikinsu akwai yadda ake amfani da shi, kuma yana amfani matuƙa a jikin ɗan adam. Kamar yadda muka muku bayani a baya, abin da ya kamata a fara yi shine da zarar ana kallon wannan bidiyo namu shine a danna subscribe, sannan a danna like. Wannan zai taimaka wajen daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku domin mu amfana gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Za mu ƙirgo maganganuwan da shi wannan kanumfari yake yi, sannan daga baya sai mu zo mu faɗi yadda ake amfani da su. Da farko, kanumfari an yi bincike an gano yana maganin ciwon kai. Wannan kanumfari yana da amfani sosai. Sannan kanumfari yana magance duk wata cuta da take cikin baki, kama daga ciwon haƙori ko kuma ƙuraje a cikin baki ko kuma baki yana wari. So wannan kanumfari ana amfani da shi wajen magance wannan matsala shi ma. Sannan shi wannan kanumfari ana amfani da shi wajen magance ciwon gaɓɓai, wato ciwon gaɓoɓi, ko kuma irin mutum ya yi aiki ko ya yi tafiya ya samu gajiya jikinsa yana ciwo, za a iya amfani da wannan kanumfari wajen samun waraka. Sannan wannan kanumfari ana amfani da shi wajen magance ciwo da ke kan fata, kama daga kan kora, ƙyasbi, makero ko kuma pimples. Duk wani matsala na kan fata, wannan kanumfari ana amfani da shi wajen magance wannan matsala, har ma ƙyanda ana iya amfani da shi. Sannan za ka iya samu a cikin mutane suna, za ka ga akwai mutane masu ƙaton ciki, wato wannan shi ma za a iya cewa rashin lafiya ne. Ana amfani da kanumfari wajen ganin samun waraka a wannan shi ma. Sannan za ka tadda mutane wasu mura in ta kama su maƙogwaronsu yana riƙewa ko kuma ƙurji ya fito a cikin maƙogwaron. Duk ana amfani da kanumfari wajen samun waraka akan haka. Sai kuma wajen saduwar aure, wato ƙara ni'ima, kanumfari yana da matuƙar amfani, shi ma ana amfani da shi akan haka. Maza da mata gaba ɗaya yana amfani a jikin ɗan adam. Sannan ga maza wanda Allah ya sa irin za ka ga larura ta sa gaban mutum ya ƙanƙance, ana amfani da kanumfari wajen farfaɗo da wannan gaban. Sannan mata akwai wanda da zarar sun yi ciki za ka ga suna fama da yawan amai, so ana amfani da wannan kanumfari wajen tsaida wannan aman. Sai mata masu fama da karyewar gashi ko kuma zubewar gashi, ana amfani da shi wannan kanumfari ɗin wajen shi ma tsaida wannan matsalar. Shi wannan kanumfari da kuke gani mun gaya muku, akwai shi wanda asali a itacensa yake, akwai kuma wanda a gari yake, ma'ana an daka shi ko an niƙa shi. Sannan kuma akwai na ainihin ruwa wato oil. So kuma duka ana amfani da su na ɓangarori da dama. Yawwa, yanzu za mu yi bayani akan yadda ake amfani da shi wajen magance ciwon kai. Ana samun shi wannan kanumfari na ruwa wato oil, sai a shafa a goshi idan kan mutum yana ciwo, insha Allahu za a samu waraka. Ko kuma a samu guda huɗu ko zuwa biyar, sai a zuba a ƙaramin kofi a dafa shi. Idan ya dahu sosai sai a samu ruwa, sukari rabin cokali, sai a zuba, sai a sha kamar shayi. Insha Allahu za a samu sauƙi.
Sai ga mutane masu fama da warin baki ko kuma ciwon haƙori ko kuma ƙuraje a cikin harshe ko kuma a ce a kan harshe. So shi ma wannan kanumfari ana amfani da shi. Za a samu dakakken kanumfari ko kuma a mu ce a niƙaƙƙe, sai a samu ruwa a ɗan zuba kaɗan, sai a ɗauka a liƙa da haƙori, wato haƙorin da yake ciwo, sai a liƙa a kai a bar shi ya ɗan jima. In kuma ƙuraje ne a cikin baki, za a iya jiƙa wannan kanumfari ɗin sai a zuba a cikin baki, sai a riƙe shi ya ɗau minti kamar guda 5 sai a zubar. So a dinga yin haka kamar sau uku a rana, insha Allahu za a samu waraka. In ma warin baki ne, to za a iya samun wannan kanumfari a jiƙa shi sai a dinga wanke baki da shi, ma'ana a maida shi abin wanke baki. Da yardar Allah za a samu sauƙi akan haka. Wannan kanumfarin yana da amfani sosai jama'a, a gwada, in Allah ya yarda za a ga an dace. In ciwon gaɓɓai ne yake damun mutum, wato joint, ko kuma mutum ya yi aiki ko ya yi tafiya ya gaji, so za a iya samun man kanumfari a dafa ruwan ɗumi sai a zuba ciki, sai mutum ya yi wanka da shi, insha Allahu jikin shi zai warware. In kuma kumburi ne yake damun mutum na ƙafa ko ciwon gaɓɓai, za a iya dafa kanumfari ɗin shi sai a samu tsumma mai tsafta sai a dinga ɗumama shi wannan joint ɗin da wannan ruwan, insha Allahu za a samu waraka. In ciwo ne akan fata, ƙurji ko ƙyasbi ko makero ko kora, ana amfani da man kanumfari ne sai a shafa a wannan wajen da ake da wannan matsalar. In ma ƙurji ne, pimples, ƙyanda ne ko kuma kora ne ko makero, shi ne dai abin da za a yi. In an wanke wajen da ruwa ya bushe, da ruwa mai kyau da sabulu ko omo, to sai a shafa wannan man na kanumfari. Sannan maza masu fama da ƙaton ciki, in kana da tef ma muna so ka auna kafin ka fara, sannan bayan ka gama sai ka auna ka ga zai ragu ko ba zai ragu ba. Insha Allahu na san zai ragu saboda an gwada an ga yayi. Za a samu kanumfari kamar guda 10 haka, sai a samu kofi sai a jiƙa shi. Idan an tabbatar ya jiƙu sai a ɗauka sai a sha. Idan an ɗauka an sha sai a ƙara zuba ruwa a ƙara shanyewa. Insha Allahu in dai zai maka amfani za ka ga ka yi wani irin bahaya wani kala. Tabbacin ya maka amfani, za a samu raguwar tumbi. Sai ciwon maƙogwaro da yake damun mutane sanadiyar mura, za a samu kanumfari a sa a zuma sai a dinga sha wannan zuma ɗin. Sai kuma don ƙarin ni'ima ga mata ma'aurata da kuma maza ma'aurata, mata za su iya amfani da shi, wato empty kanumfari su jiƙa kamar guda 5 haka a kullum suna sha, da safe ki sha, da yamma ma ki sha. So insha Allahu ni'ima za ta sauka maki. In kuma namiji ne shi ma zai iya amfani da shi. Shi namiji yanda zai amfani da shi shine man kanumfari ake samu sai a shafa a asalin a jikin zakari kafin a yi jima'i da awa 1. Insha Allahu kai ma za ka ji canji yayin da ka zo kana jima'i. Akwai kuma maza masu ƙanƙancewar gaba, idan suna so su farfaɗo da darajar gabansu za su samu shi wannan kanumfari dakakke ko kuma niƙaƙƙe, sai a kwaɓa shi da shi mansa na kanumfari ɗin, sannan sai a samu man zaitun sai a haɗa a kwaɓa sai a dinga shafe zakarin da shi gaba ɗaya. Insha Allahu darajar wannan zakarin za ta farfaɗo, ko ƙanƙancewar gaba ne za ka rabu da wannan matsalar. Wato yana ƙara ƙarfin mazakuta kenan. Maza a jarraba wannan. Mutane da yawa sanyi ya kashe su, gabansu ya ƙanƙance, tabbas in an gwada wannan za a samu dacewa. Kanumfari yana da matuƙar amfani sosai. Sai kuma mata masu fama da irin karyewar gashi ɗin nan, ma'ana kina taje kanki gashi yana zuba, wani sa'in amosani ne, wani sa'in kuma wani jinya ne daban akan fata. To ana samun mai na kanumfari, idan kin wanke kanki ya bushe sai a shafa wannan man kanumfarin, insha Allahu shi ma yana dakatar da wannan matsalar. Wannan an gwada an ga yayi kuma an yi bincike sosai. Kanumfari yana da wasu sinadarai a cikinsa wanda suke magance wannan matsalar. Kanumfari yana da matuƙar amfani. Akwai ƙasashen da hatta a cikin abincinsu suna sa kanumfari, ma'ana abincin ci su barbaɗa kanumfari. Wasu biredi ma suna yi suna zuba kanumfari a ciki. So kada a manta a danna subscribe sannan a yi like na wannan page namu. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo sai a sanar da kai. Allah ya sa a dace. Kanumfari yana da amfani jama'a, a daure a jarraba.
Kar a manta a yi subscribe,